To ga kuma Barira da Mugis nata. Lokacin da aka yanta Barira, sai ta ce ba za ta zauna da Mugis ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ka anni anzuru ilaihi ya tufu khalfaha yabki wa dumu'uhu tasilu ala lihiyati. Ya ce a idona gashi ina ganin Mugis yana bin Barira akan titi yana kuka, hawayensa na darara akan gemunsa, yana binta a baya. Ka anni anzuru ilaihi ya tufu kalfaha. Abdullahi dan Abbas ya ce gashi akan idona ina gani yana ɗawafi a bayanta, ya bi ta nan ya roƙe ta, tana tafiya akan titi, ya bi ta nan ya roƙe ta, wa dumu'uhu tasilu ala lihiyatihi, hawayensa yana zuba akan gemunsa yana zuba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam akan idon Annabi akai ya juya ya ce ya Abbas, ya ce mishi ya Abbas, ala ta'jabu min hubbi Mugisin Barira wa min bugdi Barirata Mugithan? Annabi ya ce wa babbansa Abbas, yanzu kai baka yi mamakin sonda Mugis yake ma Barira ba, akan titi yana binta yana kuka? To shi kuma na aure ne, shi kuma na aure ne. Ni kun gane magana? Ashe ba zafin soyayyar ne ake tantancewa ba, maganan aure shine yake tantancewa. Karki yadda wani ya bata miki lokaci in bai zo da maganan aure ba. Ke mace ce, lokacin ki takaitacce ne. Ke mace ce, lokacin ki takaitacce ne. Kar ki bar wani useless ya zo ya bata miki lokaci. Lokacin ki takaitacce ne. Inda yanzu mace za ta yi samari guda uku, a ce kowa a cikinsu zai zo ya yi hira da ita na minti 30. Zance ko? Haka mutanen can suke cewa zance. Eh, zai zo zance na minti 30 ko awa 1. Idan ka ƙirga awowin da suka ɓata mata, su ukun nan duka, kaddara dukansu sun zo neman aure ne. Wannan sai ya zo ya yi awa 1 yana magana da ita ko yana chatting da ita. Wannan ma ya zo ya yi awa 1, wannan ma ya yi awa 1. Su mazan dukansu awa ɗaɗɗaya suka ɓata, ita ce ta ɓata awa 3. Ka fahimta arama? Kowa a cikinsu shi awa 1 ya ɓata, ita kaɗai ta ɓata awa 3. To ko a cikinsu wani ya aure ta, wannan awa ɗaɗɗaya da wancan biyun suka ɓata mata, sun ɓata mata lokaci ko sun ɓata mata ba? Sun ɓata mata lokaci. Idan mutum ya zo maganan aure, in kin gamsu addininsa da ɗabi'unsa, ya fito ku yi maganan aure. In kin ji bai miki ba, ya tafi, kar ya dinga ɓata miki data. Ku yi ta dariya. Jama'a mun fahimta? To amma yanzu cewa abin da ke rabe soyayyar gaskiya da ba ta gaskiya ba, maganan aure, addini ya haska mana ko bai haska mana ba? Ya haska mana. Ya haska mana. Yanzu addini ya haska mana. Saboda haka ba naci na maganan soyayya ba, a je a dawo, a yi waya a sake, a yi waya a sake, ba shi ke nuna soyayya ba. Me yake nuna soyayya? Annabi ya ce maganan aure. Yanzu don Allah an hutar da mu ko ba hutar da mu ba? To ka ɗauki komai a rayuwa, komai in ka cire addini ka kalli abun, in ka ɗauko addini kasa, sai ka ga an sauƙaƙe maka abubuwa da yawa. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wadda yake mace, ai mun gane mu mataccen, fa ahayainahu, Allah ya ce muka rayas da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya mai wani haske, yamshi bihi fin nasi, da yake tafiya da shi, yake rayuwa da shi a cikin mutane. Shine addini, shine shari'a, Alqur'ani da sunna. Mutum na tafiya a cikin mutane da shi, yana tafiya ne a cikin haske. Ko me ya gani wadda zai cutar a ƙasa zai tsallake, saboda a cikin haske ne. Amma wadda yake tafiya a duhu sai je taka. Allah ya ce kaman mathaluhu fi zulumat, yayi ɗaya da wadda misalinsa yana cikin dufai, laisa bi kharijin minha, sannan shi ba mai fita ba ne daga cikin dufan. Kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Allah ya ce haka aka kayatar makafirai abin da suke aikatawa.
Wannan mummunan tafarkinsu, kafirce ma Allah, shirka ma Allah, rayuwa a cikin sabon Allah, sai ya zama shine abin da aka ƙayatar musu yake burgewa. Kasan wani wannan rayuwar shi kuma ita ce rayuwa. Wannan rayuwar ita ce rayuwa. Wannan rayuwar ita ce rayuwa. Rayuwar da ba addini. Shi iya rayuwa, wannan ita ce rayuwa. In shan giya ne yana ganin yanci ne, kowa sha. Zinace-zinace ne, yanci ne, tana da yancinta. Ta je ta kwana a inda take so. Tunda ta kai shekara 18. Tunda ta kai shekara 18, ta je ta kwana a inda take so. To addini sai ya zo ya ɗora musulmai akan tsari. Wancan hadisin Ja'far da muke magana ya ce kunna qauman ahla jahiliya na abudul asnam ko wa na'kulul maitata, muna cin mushe. To shari'a he ta zo a cikin abubuwan da ake ci sai ta ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Haka ne ko? Wa na'til fawahish, muna zakke ma alfasha. To sai aka zo aka ce banda kaza, banda zina, nema, banda wacce, banda wato aka tantance, aka tsabtace, sai aka dora ku akai. Saboda haka addini haske ne. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Allahu akbar. Fallazina amanu
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, Allah ce su ne wadda suke bin wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabiyyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil, wadda sun same shi rubuce a wajensu a cikin attaura da Linjila. Sifofinsa komi da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce yana hannunsu. Ya amuruhum bil ma'arufi, yana daga cikin sifofinsa yana umurtarsu da alkhairi, wa yanhahum anil munkar, yana hana su munanan abubuwa. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan ababa wadda Allah ya halatta musu. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, yana haramta musu gurɓatattu waɗanda za su cutar da su. Wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, sannan yana sarayarwa, yana ɗauke musu nauyayyaki da tarnaki da aka ɗora musu. Domin a cikin shari'ansu akwai abubuwa da yawa da suka yi na ɓarna wadda Allah ya sa musu dokoki masu tsauri. Wa alal ladina hadu harramna alaihim kullu zi zufur. Allah ya ce Yahudawa mun haramta musu cin duk wani abu da yake da farce, irin jimina da kaza da kaza da kaza, in kitse ne sai na waje kaza banda. To Allah sai ya ce daga cikin sifar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Fallazina amanu bihi, Allah ya ce waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu suka taimake shi, wa azzaruhu suka karfafe shi, wa nasaruhu suka taimake shi. Allah sai ya ce wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, alqur'ani da sunna. Ula'ika humul muflihun, Allah ce waɗannan su ne rabautattu. To kaji dai wadda ya bi wannan haske, Allah ya ce ya rabauta.
Saboda haka abin godiya ne ma Allah, ka dinga maimaita godiyanka ma Allah a bisa ni'imar musulunci, bisa ni'ima ta imani, bisa ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma mutum ya ce zai rayu haka, to zai tafi idonsa a buɗe a cikin haske. Amma daga lokacin da mutum ya fita daga haka, to rayuwar da zai yi sai ta zama wata irin rayuwa a bar ta.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine masoyi majibancin waɗanda suka yi imani, gatan waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, yana fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske. Duk abin da zai zo daga Ubangiji, fitar da kai za a yi daga duhu zuwa ga haske, wayar maka da kai za a yi. Allah ya samu dace. Sai mu kwana a nan, sai wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.